Tabbas Allah zai shigar da waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai, zai shigar da su jannatin, aljannatai, ma'ana ba guda ɗaya ba kenan, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu ne suke gudana ta ƙarƙashin waɗannan aljannatai ɗin. Aljannatai ne na gani na faɗa, waɗanda ido bai taɓa ganin irinsu ba, kunne bai taɓa jin irinsu ba, zuciyar ɗan adam ba taɓa hararo irin wannan ni'ima ba. Wallazina kafaru, waɗanda kuma suka kafurta, yatamatta'una, suna ta jin daɗi sha'awa-sha'awai, wa ya'kuluna, suna ci ne kama ta'kulul an'am, kamar yadda dabbobi suke ci. Wannaru mathwan lahum, wuta kuma ita ce makomarsu, ita ce a wato ita ce gidaddajinsu. Nan da Allah ya ce wanda suka kafirta suna ta jin daɗi, suna ci, suna sha kamar yadda dabbobi suke. Abin da yasa su aka kamanta su dabbobi ta sura guda biyu. Sura ta farko, wato yadda ita dabba abin da kawai ta sani cikinta da farjinta, amma ba ta da wani abu nan gaba da take tsinkayensa na alheri. To su ma duk mutumin da yake ganin wannan rayuwar in ya gama ta ba zai fuskanci wata rayuwa ba, wanda yake ƙaunar Allah ya ba shi ni'ima, ya ba shi gida na aljanna, wanda baya wannan ƙaunar, to me yake a duniya kenan? Ma'ana ya ci ya sha, ya ci ya sha kawai. In yana da aure ya ci ya sha kuma ya amfani ya jima'i, shikenan, a ci a sha a jima'i a mutu. Wannan shine tunanin dabba, to shi ma shine tunanin kafir. Amma mumini ya san a'a, ita wannan rayuwa bayan wannan akwai wata. Abu na biyu kuma, kamanceceniya ta biyu, dabba tana jin daɗi, tana ci tana sha, ba ta tunanin kan cewa nan gaba ko yanka ta za a yi ba. Ma'ana nan gaba tana jiran me? Wata azaba, babu wani a kanta. Ta shi ma kafirin yake yana rayuwa a duniya, baya tsammanin cewa wannan fa rayuwar da yake yi akwai fa wani bala'i da yake tunkararsa a gaba, amma bai sani ba. Isa Allah yake cewa su ci su sha kamar dabbobi, ma'ana babu wani abu, babu wani alheri da yake tunkaya, sharrin kuma da yake gaba ba ma a tunaninsa. Shi na da cewa suna ci kamar dabbobi. Ita ce wannan mafawar lahum, wuta ce kuma makomarsu. Wa ka'ayyin min qarya, akwai da yawa daga cikin ahalin alƙaryatu, hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka, waɗanda sun fi tsananin ƙarfi ga mutanen alƙaryarka waɗanda suka fitar da kai ya Rasulullah. Akwai alƙaryatu da yawa, al'ummomi da yawa wanda sun fi alƙaryarka, sun fi mutanen Makka tsananin ƙarfi, wanda kuma suka fitar da kai. Ma'ana Allah ce suka fitar da kai, kalmar suka fitar da kai ɗin da ka ja mata layi, ma'ana suka fitar da fiyayyen halittar Allah. Kai ma ka san Allah ba zai bar su. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da ya zo a cikin hadisi, lokacin da yayi hijira ya fita daga Makka, ina tafiya sai kalli Makka, ya ce: "Innaki la ahabbu biladi ila Allah, innaki la ahabbu biladi ila Allah." Ke ce mafi soyuwan gari a wajen Allah, garin Makka. "Wa ahabbu biladi ilayya," ita ce ke ce mafi soyuwan gari zuwa gare ni. "Walaula anna qaumaki akhrajuni minki ma kharajtu." Da ba don mutanen ki sun fidda ni ba, da ba zan fita ba, dole aka yi mu. To Allah shi na shi allati akhrajatka, wanda suka fitar da kai ɗin nan, Allah shi ahlakana wayannan alƙari, wayannan ahalin alƙarya wanda suka fi mutanen Makka ƙarfi kuma suna da yawa, Allah shi duk mun halakar da su. Fala nasira lahum, kuma babu wanda babu ba su da mai taimako. A sanda muka zo halakar da su, babu wanda ya agaza musu, ba wanda zai taimake su. Su ma kuma wa'annan mutanen Makka haka ne, Allah ce ba za mu bar su ba. Afa man kana ala bayyinatin, yanzu wanda ya kasance akan hujja daga ubangijinsa, yana da yaƙini daga al'amarin addininsa da ya samu ga Ubangiji, kamar zuyina lahu su'u amalihi, zai yi daidai ga wanda aka ƙayatar masa mummunan aikin nan nasa, ina ganin sa mai kyau ne?
Ma'ana wanda yake kan daidai akan al'amarin mahalicin samai da ƙasai, wanda yake da wuta da aljanna, wanda yake da duniya da lahira, ikana wanda yake kan tafarkin da yake so, zai yi daidai da wanda yake yi aka ƙayata masa ayyukansa, yana yin ayyuka da ba zai sami yardar Allah ba, yana yin ayyuka da zai waye kansa a cikin jahannama, yana yin ayyuka wanda suka saba wa mahalicin samai da ƙasai. Wa'annan za su daidai? Za su daidai ba. Allah ya ce masalul jannatin lati wa'ida al-muttaqun. Kwatankwaci, eh, Allah ya ce kwatankwaci misali ne. Abin da ke misali, saboda kamar da mazala yake ba mu labari, ita aljanna ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Nima aljanna ta wani ido bai taba ganin ta ba, sannan wani kunne bai taba jin ta ba, kuma ba taba ɗarsa irin wannan daɗin ma a zuciyar ɗan adam ba. Sai wanda ya shiga kawai ya gani. Bisa galibi da Allah yake faɗin neman aljanna, misalai ake bayarwa. Haka nan ma ana magana wutar jahannama, misalai ake bayarwa, domin babu irin ta a zafi, babu irin ta a zafi. Wutar ta can lahira ta fi ta duniya zafi so 70, domin haka aka dinga wanke ta, aka dinga wanke ta, aka dinga wanke ta, ana rage zafinta. Saka ta haura ta so 69 kenan, so 70 ana wanke ta. Sai ya Rasulullah, ai ko ta duniya ma ai ta isa, ai ta isa. To ga irin wannan wutar waye ji ta? Allah shi kwatankwacin aljanna wa allati wa'ida almuttaqun, wanda aka yi wa masu tsoron Allah alƙawarinta. Allah ya sanya mu daga cikin su. To bari ku ji kwatankwacin ta. Fiha anharu, a cikin ta akwai ƙoramu, ba ma ɗaya ba, ƙoramu min ma'in, ƙoramu na ruwa, gairi asinin, wanda yake ba gurɓatacce ba. Min ma'in ghairi asinin, daga ruwa wanda yake ba gurɓatacce ba, ma'ana wanda yake baya lalacewa, baya canjawa, ɗanɗanansa da warinsa baya canjawa, ba irin ruwan duniya ba ne ba. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa ƙorama ce ta aljanna wanda take bubbugowa daga wani dutse na almiski. Wa anharu, da kuma ƙoramu min labanin na nono, ƙoramu na nono, nonon kuma lam ya taghayyar ta'amu, wanda ɗanɗanonsa bai canja ba. Wato madara ce wanda ta kai matuƙa ga fari, ga kuma ɗanɗano mai daɗi, ga zaƙi, ga kuma garɗi. Wato nono ne wanda ba daga tsatsan wato akuya yake ba, nono ne ilahi. Allah shi lam yataghayyar ta'amuhu, ba ne baya canjawa. To Allah ya kuma ka ce kuma ƙoramu fa na nono, ƙorama ta nono. Kamar akwai ne shi zai da famfon fura ko? Ka san dai duk nimar duniya ko ba za ka kan shiga wani gida ka je ba kan cewa akwai famfon fura, kana murɗa ko za ka fura. Ai ba babu wannan ko? To aljanna akwai. Mimma lam yataghayyar ta'amu. Wa anharu. Na'am.
Sai muka je masallaci, wani masallaci a Jidda, sai malam sai ya buɗe famfo, sai muka sha lemu. Shi ne muke ta mamaki.
Wai sun je Jidda sun buɗe, sun ga irin ka san irin shan ruwan haka, a samu katon tanki a haɗa shi kawai, sai dai ko ka murza ko sai ka nemo lema. To amma shi na aljanna sai Allah ce lam yataghayyar. Wani yana kwana biyu zai tsami. Wala lam yataghayyar ta'amu. Wa anharun, da ƙoramu kuma min khamarin, na giya. Amma giya fa Allah ce laddatin lisharibina, mai daɗin ɗanɗano ga mai shanta. An ce ita giyar duniya ba ta da daɗi. In ka ga mutum ya ji garɗinta sai wanda ya saba yau da gobe, harshen sai riga ya saba, amma ba ta da daɗi. Laddatin lisharibina, Mai daɗin ɗanɗano. Kuma Allah ce la fiha ghawlun wala hum anha yunzafun. Ba sa sa ciwon kai ko ba ta bugawa. Saɓanin giyar me? Giyar duniya tana bugawa. Ita wannan ba ta bugawa. Fes za ka ji ka. Sai dai daɗin kur. Hamrin lazzatin lisharibina. Ba ta ɓata dan ba ta kawai. Wanda ‘yan gidan aljanna za su sha ta. Allah ji kan kada rawi. Yace shi in dai za ka je gidan, in dai za ka yi shi aljanna, to ka same shi a abun nan a mashaya. Yace kullum yana ƙoramin giya. Shi bai sha nan ba, amma kullum sai ya sha giya. Ya yi tatil ya bugu. Ya ce gara ai ba a buguwa. Ya ce ya yi tatil ya bugu. Ya ce shi sai ya yi wannan. Kuma in ya bugu ya hau Vespa, ya hau babur, ya cire salansa. Wato, sai ya yi ƙara'i ko? Ya ce zai ji ba, duk aljanna sai an ji shi. Shi maza Allah ce waye wannan? Wata ya ce ai suka da rawi ɗan iska ‘yan aljanna. A aljanna ba yi ruka ko? A ce ai kada rawi ɗan iska ‘yan aljanna. Wai sai annabi ya dariya. Wai, to ba haka ba ne ba. Ba a maye a giya aljanna. Allah ce wa anharun, da kuma ƙoramu min asalin na zuma musaffa tatacciya. Allah shi kai wala hum fiha min kulli samara. Suna da kowane irin nau'i na itatuwa, da irin na garinku da wanda ba ma a garinku, min kulli samara. To kuma za a bayan wannan ai an gama ko? Allah ce wa maghfiratun min rabbihim, da kuma gafara daga Ubangijinsu. Shine wanda ya zo a cikin hadisi. Bayan Allah duk ya ba wa ‘yan aljanna abin da ya ba su, sai shi me kuma kuke so kuma? Ya Ubangiji, me kuma za a ba mu wanda ya fi wannan? Ai an zo ƙarshe. Allah zai ce da su, uhilla alaikum ridwani. Na halatta muku, na dawwaman muku da yadda ta so gare ku. Fala askhatu alaikum ba'dahu abada. Ba zan taɓa yin fushi da ku ba. To Allah ya ce, to duk wannan ni'imar da an bayar yanzu za ta yi daidai kamar huwa khalidun fin nar, idan zai daidai da wanda zai dawwama a cikin wuta. Kawai dan kai imani da wanda ya halicci sammai da ƙasai. Kai ka san sama da ƙasa ba gidanka ba ne ba, kai ka san ba na babanka ba ne ba, ba wani to wanda ya sama da ƙasai ya ce yana da kuma nan duniya shi yayi ya halicce ka, kuma ya tanadi a lahira, kuma ya yi duniya ne dan a san shi a bauta masa. Wanda kuma ka san shi ka bauta masa ɗin nan zai faɗa maka yadda yake so ka bauta masa ɗin nan ta hanyar zancensa, ta harshen manzanninsa. In kai haka, to ya ce yi ma tanadin jin daɗi mai ɗorewa, ba irin wacce rayuwar ba. In ko kai saɓanin haka, to yi maka tanadin azaba wanda yake ba azaba irin wannan. Yana to kamar to yanzu wannan zai yi daidai ga wanda zai dawwama a cikin wuta, wasu kuma an hamima, a dinga shayar da shi da ruwa takashashe, fakatta am'a'ahu, wanda zai dinga yanyanke kayan cikinsa. Kamar yadda zo ruwa ne wanda yake tafashashe, wanda ɗan wutan aka mika masa saboda tafasarsa, fuskarsa za ta ɓaɓɓako ta faɗa a cikin wannan ruwa. Sannan a haka kuma zai sha ruwan, ta je kuma ta tsinka masa kayan cikinsa su fito ta duburarsa. Ya billah. Allah ka to yanzu wannan zai daidai da wancan? Ba daidai ba.